Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta Juma'a. Sahiya wadda ta tabbatar san mana cewa wannan babbar kokowa da za a yi a nan cikin birnin Tawa, babu shakka lokacin yinta ya kai yau Juma'a da maraice za a shirin fara karawa, inda za a shirin gurmozo a gama maza na kowace jiha ta taho da niyyar ɗaukar wannan babban kohi na RTM ta ƙasa, wanda za a shirin kallon wannan kokowa tsakanin rediyo da tele direct za a shirin kallo. Dukkan wanda adda rediyo ko tele, babu shakka sai a diba da kyau da maraice za ku ga karo irin wanda kuke son ku gani, tare da babbar doka wadda an ka aza ta sabon hukumci, sabon kundi wanda kwamiti za zaka shi karanta muku shi gaban 'yan ƙasa, duk a ga irin kundin da za a shirin tunkara a kokowa wancan babban yaƙi na Badar na ƙarin Dosa, inda za a shirin karo a cikin wannan shekara da za ta shirin kamawa. Babu shakka mulkin soji sun zo da wani salo a cikin wannan ƙungiyar kokowa ta ƙasa, tare da haɗin kan federation ta ƙasa wadda ta ba da goyon bayan cewa babu shakka a sake kundi kamar yadda aka san shi. Kundi ne wanda ya tanadi cewa dukkan wanda bai yi rasfe ne ba, babu shakka sai dai tattahiye mai nan. Dalilin haka Farjida Ufana Musa tare da sawa hannun shi da miƙa hannun ministan na wasanni aka tabbatar da cewa haka za a yi. Aka yi zama na kwana 45 a can birnin Yamai ana aza wannan kundi, kuma waɗanda sun ka aza wannan kundi su ne waɗanda a shahararrun masana daga cikin kokowar gargajiya. Kowa ya zo ya ba da nashi bahasi a cikin abin da za a azawa. To babu shakka yanzu dai za ku saurari dukkan abubuwan da za a abkuwa da su cikin wannan kundi. Babu shakka suna nan, yau za na haɗe su yan na yan ɗaya biye da ɗaya, wahidin bi wahidin, ɗaya na bin ɗaya, hakuji duka inda ake tsakanin masu saurare da masu kokowa da masu kallo da dukkan wanda haƙiyar rataya bisa ga wuyanai a cikin gwagwarmaya a cikin kokowa ta gargajiya ta ƙasar mu Nijar. To za ku ji kowa hiji inda yake na wannan sahiya da nake tura muku wannan labari daga naku Manu Mai Dala'ilu Kugubce Buza. Za ku samu wanga labari, kuma zan yi shi da tabbacin cewa abin nan da an ka faɗi za ku gan shi a nan birnin Tawa. Nan ne za a fara karo da wannan dokoki a gani shin kaka suke ga masu yi da masu kallo. Haka ne.
Alheri sai Allah koi zamba, kai ne na yawa, na Hamza dan Malam Shehu, kataki na Hamidin baran mai ba.
Na Hamidin na Baba Hamza.
Kataki na Hamidin Baba Hamza.
To haka ne za ku ji a insha Allahu ɗaya biye da ɗaya.
Ta gari na ta tun zamanin Muhammad Nisanta.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkamu da wannan sahiya ta Juma'a wadda ta zo 18 ga wannan wata da muke ciki. Babu shakka wannan kokowa da za a yi birnin Tawa, za mu kawo muku maganar dokoki na sabuwar wannan kokowa da za a yi a nan birnin Tawa. Babu shakka hukumomi na iko na soji sun ƙirƙira sabuwar doka wadda dukkan wanda zai halarto wannan hili tsakanin masu yi da 'yan kallo, kowa wannan doka za ta buge shi. Doka ce wadda an ka tsara dalilin tagarkarewa kokowa na ta taɓarɓarewa Ta ƙasanmu dalilin ba da kayuka da ake yi da kuma jan dogon lokaci wurin kokowa da ake yi. Dalilin haka aka tsaida kwamiti wanda ya kwana 45 a can birnin Yamai ana aza wannan dokoki. Babu shakka lokaci ya kai na a ba da labarin yadda dokar take. Dukkan wanda ya taka wannan doka, babu shakka za a gamu da hushin hukuma. Babu shakka dukkan wanda ya saurari yadda ake tsakanin 'yan kallo da masu yi da alƙalai, duka duka dai babu wanda abu bai shafa ba. Dalilin haka ake son dukkan ɗan ƙasa ya tsaya shi nazarta, shi dibi dokokin da aka yi, shi yi respecting su, ma'ana shi girmama su, shi yi aiki da suwa in shi na son ta da lahiyar jiki ne. Babu shakka wannan dokoki da za a shirin faɗa muku na sabon kundi wanda an ka aza, babu shakka za su unhwani waɗanda ke kallo da waɗanda ke yi idan an zo da gaugawa ba da dakuna ba. Babu shakka a ranar Laraba 16 ga wannan wata, ministan na wasanni ya halarta can birnin Dosso dibin wannan babban hili inda za a shirin kokowa ta takobi ta wannan shekara da za mu shirin tunkara. Babu shakka ministan ya gewaya, ya ga abubuwan da ya kamata a gyara, waɗanda annan kuma suna nan. Babu shakka sun gewaya ko'ina da masabkin nai a nan cikin hili, duka waɗanda ya kamata a yi ma kwaskwarima a gyara kafin lokaci kai ga wanda Allah gwada ma. Idan Allah ya yarda, in wani abu bai girma ba wanda ya yi wannan matsayi da an ka tunkara, to babu shakka za a yi wannan kokowa ta bana. Dalilin wannan ministir Abdulrahman Amadu wanda ke kai da kawowa a cikin ganin matasa sun samu abin da suka zo a cikin wasan da sun ka sama gaba, ita ce ta kokowa. Dalilin haka sai mu ce yan uwa masu sauraron mu, a ba mu aron kunnuwa a tabbatar da cewa wannan dokoki da za ni faɗi, zan faɗe su da harshen wannan kwamiti wanda ya aza wannan dokoki waɗanda ministry ya yi sun yi kansu. Dalilin haka ‘yan uwa, duk wanda ya jiya in kunne sun jiya, jiki ya tsira.
Alheri sai Allah koi zamba, kai ne na yawa, na Hamza dan Malam Shehu, kataki na Hamidin baran mai ba.
Na Hamidin na Baba Hamza.
Kataki na Hamidin Baba Hamza.
Ka gaskiya.
Dare ya kacin doki, doki in ya mace a ja shi a kai daji.
To kun jiya, kowa ya zamba kan shi na yawa a cikin wannan dokoki da za a shirin gaya muku ɗaya biye da ɗaya. Dalilin haka doka ta kokowa za ta fara daga albitar alƙalai na ƙasa, waɗanda aka ce a tabbatar sama alƙalai na ƙasa kowane zai zuwa ya tabbatar da cewa ya zo ba don jihar su ba. Kowane alƙali aka ɗauka zai halarta a cikin wannan hili da sunan ƙasa gaba ɗai. Kenan kowane alƙali ana iya a kire shi ya zo ya busa ma jihar da ya hito a gane shin gaskiya za shi ko son rai. Dalilin haka wannan kundi ya tabbatar da cewa kowane alƙali na jihar da ya zo, babu shakka idan wasa ta kama tsakanin ɗan wata jiha zuwa wata jiha, alƙali gudan nan dukansu ana iya a aza su su busa ma jihar da suke cikinta. Dalilin haka nan ne za a tabbatar da cewa kowane alƙali ya zo kan gaskiya kuma ya zo da cewa zai yi aiki na ƙasa ga irin abin da an ka bashi. Dalilin haka sai mu koma ga hukumci na biyu a cikin magana wannan sabon kundi. Asani shine hukumci na biyu wajen combat truqué, inda ake ganin mugun kaye wanga wanda 'yan kokowa ke ba da kaye. 'Yan kallo na son su ga kokowa, bakin kokowa ta ƙwarai bakin kwana 2 zuwa kwana 3, daga nan an koma shiga cikin lambara. To wannan combat truqué da aka aza kowace shekara, wadda tsahe 'yan kokowa ke jagoranci, Kowace shekara in za a yi kokowar takobi a cikin ƙasarmu Nijar. To ga wannan gami ita combat truqué an zo da sabon hukunci a cikin wannan sabon kundi. Gashi kamar haka, inda aka ce entraîneur za a shiga cikin wannan combat truqué. Asani na biyu, tsohon arbitre za a sanya shi cikin wannan combat truqué. Asalisu na uku, wakili daga ministère wanda zai gabatar da a cikin wannan combat truqué. Arrabi'u na huɗu, wakili guda daga cikin fédération ta ƙasa, shi ma za a shiga cikin wannan combat truqué. Shine alhamisu na biyar, ila sadisatun zuwa na shidda, ila sabi'atun zuwa na bakwai, tsahin 'yan kokowa guda uku marmakin guda takwas da ake kawowa duk shekara. A halin yanzu a wannan sabon kundi ya kasance 'yan kokowa guda uku in aka gama su da waɗancan huɗu za su tashi guda bakwai. To daga cikinsu in hukunci ya kai inda ya kai, a zo huɗu suka yarda, uku ba su yarda ba, nan ne za a tabbatar da cewa rinjaye ya koma ga gidan huɗu. Dalilin haka sai mu ce Ubangiji Allah, wannan doka da aka ƙirƙiro, Allah ya sa ta unhwani abin tahiya.
Aiki ya aiki. Aiki ya aiki, aikin so da yarda za shi zama dole.
To za mu shiga cikin bayani na 'yan kokowa waɗanda ke kamawa da lokuta waɗanda za a ba su, su ne za mu haɗi a cikin yanzu bayan wancan magana combat truqué. Sai mu je fil bayanil hukumu salis, a cikin bayani na hukunci na uku, sahibul quwwati, ma'abuta ƙarhi, rijalan masu mazaizai, jihati ila jihati, na jiha zuwa jiha. In waƙa'a nasaratu, idan aka gama wannan combat, aka gama wannan karo wanda aka san a gani, sai nasara ta abku ila ashabil abasi, ga ma'abuta wannan kokowa da aka haɗa daga cikin su mazaizai guda biyun nan. To idan hamsa nasara ta samu, za a ba da puwan guda 5 ga wanda ya samu nasara cikin karo na farko, ba'ada awwalil yawmi, bayan ini na farko wanda aka lisafawa. Dalilin haka aka ce to duk wanda ya samu kaye cikin karo na farko, babu shakka za a bashi puwan guda 5 wanda zai tabbatar da cewa ya jayo ma jiha ta riba ga abin da ya kawo shi. Baya haka nan, ba'ada awwalil yawmi, bayan ini na farko, idan wanda ya shiga wannan kokowa, waɗanda aka sa cicilar, waɗanda sun ka shiga kokowa karan farko, yu'udi fulusa 10,000, za a ba da alif ashara, 10,000 na sefa, su ne jika 50 ga wanda ya yi ɓanna a cikin abokin kokowa baya an ini na farko. Kenan ini na biyu sai a saurara, wanda ya fara kashin masu rai, babu shakka zai samu riba abin da ya kawo shi. Ba'ada awwalil yawmi, bayan ini na farko, yazidu ala kulli yawmin, ana ƙari bisa ga kowane ini, 5,000, 5,000, inda za su tashi jika 75, ala sahibin nasara, ta bisa ga wanda yake samun nasara ga abokin kokowa wanda addarai. Bi ma'ana 15,000 kenan, 15,000 zai tashi da suwa idan ya fara kashin masu rai. Yau musani, kamar ga ini na biyu. Sa'an nan mu je yau salasa, ini na uku, in fasada, in ya ƙara tafka ɓanna, ala sahibul abasi, ga abokin wasa. Daga nan an kama ƙara maka jaka 25 biyar, sai kwana Ila yawmin sab'atil ayyamil akhir, sai ini na bakwai, ini na bakwai na kwanaki na ƙarshen wasa, jihati ila jihati, jaha zuwa jaha. Wannan lokaci na za a tace a rairaye. Ba da zalika, bayan haka nan, in kana anta rajulan, in ya kasance kai namiji, sayyiduhun shugabansu, ma'ana antarne, idan ka tsinkaya ga wannan kokowa da ake yi, ƙatalal hayatu, mai rai ya kada matacce, matacce ya kada mai rai, to kai da kanka antarne kana zan iya lisafawa ka gani kahin ƙarshen wasa, shin nawa na yaron ka ya kasuwa waɗanda addarai kuma tanke shi na matacce. To wannan kai da kanka antarne da wani hilisawa maka, to ka lisawa ma kanka saboda aikin da ya kaka.
Na yi da ɗan Malam Shehu, Malam Shehu ya yi min kyautar doki.
Da dahari biyar.
Malam.
Malam Shehu.
Malam Shehu ya yi min kyautar doki.
Sai mu je har yau, sai mu je har yau ga hukunci na gaba a cikin wannan sabon kundi. In kana anta rajulan, in ya kasance kai namiji, abokin wannan kokowa, sayyidul qatal hayati, kai na ashe gaban kashe masu rai, ila ahiril abasi, har zuwa ƙarshen wasan da ake yi, ƙarshen kwana 7, aka lisafa, aka ƙididdige, aka ga kai ne na kan gaba wanda ke kashe masu rai, matuƙar kana matacce, in ka ɗauko mai rai sai dai can tahiye mai nan. To wannan lokaci na la shakka babu kwankwanto, yu'idi ka za a baka ibnu sayyaratu, ɗan mota, shine moto sabo, hasanatun kyaukyawa za a baka ma a warqatuhu, tare da takardu nai kamilan cikakku, wanda za a shaida ma mutane cewa wannan yaro ya bijinta, ya zo cikin mayya. To wannan shekara da wannan tsari ya zaka, za mu yi lissahi mu gani wane wace shekara ta wane jiha ce za ta shirin ɗaukar wannan kambu na kashin masu rai. Min yadda Abdulrahman Amadu, ministir na wasanni, wannan moto za a ba da shi ƙarƙashin ministir na wasanni, shine Abdulrahman Amadu, ta ƙasa ta za a ba da wannan moto. Dalilin haka aka tabbatar da cewa dukkan wanda ya zaka a cikin wannan kokowa, to shi ƙoƙari ya tabbatar da cewa a ga jihar da ta ɗauki wannan kambu na wanda ɗan kokowa wanda aka kasu a farko shi samu masu rai shina ta tattaka haicin makarshen jingatai, bayan jika 50 na farko ga jika 25 biyar kowane ini hasati guda. Dalilin haka sai mu ce Ubangiji Allah ya sa wannan 'yan kokowa sun ji wannan ƙari da an kai musu a cikin tahiyar kokowa ta gargajiya ta ƙasar mu Nijar. Alhukumun rabi'u, hukumci na huɗu, ila ashabil quwwati, har yanzu dai yana nan tare da masu yin kokowa, wa alƙali da alƙalai, wa sayyidul quwwati da waɗanda antarne, wa shehul quwwati da tsohon 'yan kokowa, wa kullu man tahata hukuma'i, dukkan wanda a ƙarƙashin masu hukumci aka kama waɗanda ake hukumtawa, labu da duk wanda hukumci ya hau kai ne babu komowa baya. Bi ma'ana ya ɗallibu sabara, ana neman yahuwa ta haƙuri. Idan doka ta hau mutum aka aza mishi, sai a dawo daga baya ana ta ku yi haƙuri lokacin siyasa, to ba shi na ba. Ba da hadda uququ shari'ati, bayan ka keta haƙin shari'a, to duk wanda ya yi haka sai dai can tahiyya mai nan.